نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 23 ga watan Ramadan, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, wanda ya daidai da 5 ga watan Mayu shekara ta 2021. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wurin kowa. Cikin nimar Allah da ya dasa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar Ibn al-Khattab, wanda aka fi sani da masallacin dandali Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Da yan uwa za su tuna, muna ƙarshen ƙarshen suratu Yusuf alaihi salatu wa tamu taslim, sura ɗaya tamkar da dubu, wacce ta karantar da mu kyawawan ɗabi'u da haƙuri da kau da kai da girmama na gaba da ainihin kiyaye, wato kiyayar matsalar mata da duk abin da zai zubar maka da mutunci. Sannan wannan sura ta koyar da mu yafiya da ainihin haƙuri da juriya, kamar yadda surar ta karantar da mu fassarar mafarki da yadda kuma ya kamata mai da'awa ya kasance. Duk lokacin da ka samu wata dama, ka yi ƙoƙari ka yi kira zuwa ga addininka. Duk yadda za ka yi ka raba wani daga kafirci zuwa ga wato musulunci. Duk wannan sura ta karantar da mu. Yanzu dai sura ta zo ƙarshe, ana ƙoƙarin rurrufe ainihin wato surar ne gaba ɗaya. Amma gabaninmu ci gaba da tafsirin, ba mu gushe ba muna ƙara tunatar da junanmu muhimmancin waɗannan kwanaki da muke ciki na goman ƙarshe na Ramadana. Jama'a musulmi, babu wani musulmi a cikinmu da yake da uzuri a gaban Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya hau munbari, sai aka ji yana cewa amin amin har sau uku. Aka tambaye shi, amin din me kake cewa? Ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya addu'a, ya ce in ce amin, na ce amin, kuma ku ce amin. Mala'ika ya yi Allah wadarai ga mutumin da ya rayu tsakanin iyayen shi guda biyu, mahaifi da mahaifiya, ko ɗaya daga cikinsu bai kyautata musu ba, bai faranta musu rai ba, bai yi abin da Allah yake so ba har Allah ya gafarta mai. Mala'ika ya ce Allah ya wadaran shi, ko ka ce Allah ya tsine mai, ko ka ce Allah ya kwashe mishi albarka. Manzo Allah kuma ya ce amin. Mutum na biyu da aka Allah wadare da shi shine wanda aka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam. Mutum na uku shine wanda Ramadan ya shiga har ya fita bai yi abin da Allah ya gafarta mishi ba. Jama'a musulmi, in ba ka da halin sadaka, to Allah madaukakin sarki ya baka damar karatun Alƙur'ani. In baka iya Qur'ani ba, an baka damar yin zikiri: subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Idan wannan yayi maka nauyi, kana da damar yin istighfari, ka yawaita tuba: astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. In wannan yayi maka nauyi, akwai kanzun min kunuzil janna, ka yawaita faɗin la hawla wala quwwata illa billah, La haula wala quwwata illa billah. Ga gaida marasa lafiya, ga taimakon waɗanda suke da buƙata, ga halartar jana'iza, ga ayyukan alkhairi nan da dama. Kai, in duk baka da damar wannan, ka tafi masallaci ka tare. Manzo Allah ya ce wa intizari sala ba'da sala, ka dinga jiran sallah bayan wata sallah. Fa zalikum riba, fa zalikum riba. In ba za ka iya tarewa a masallaci ba daga farkon azumi har ƙarshe, to ka shiga itikafi. In ba za ka yi itikafi ba, daura ma kanka share masallacin unguwarku. In wannan yayi maka nauyi, zuba ruwa a butoci. In wannan yayi maka nauyi, to ka yi ƙoƙari ka kama bakin ka karkai surutu. Ba ka da wani uzuri, ba ka da wani uzuri a matsayinka na musulmi. Ayyukan alkhairi ga su nan jan ba za ma su irgu ba. Sannan ga masallatai nan sun buɗe ƙofofinsu da daddare ana ta salloli. In kana ga cikin limamai, fa biha wa ni'ima. In baka ciki, ka zama sahun gaba. In haka bai yi ba, ka samu cikin masallaci. In ka makara, haraban masallaci. In ka kasa fitowa ka zo masallaci, tashi a cikin gidanka ka yi sallah. In ka kasa yin sallah a gidanka, a kan gadonka ka ambaci Allah. Ba ka da wani uzuri a wannan wata har ya shiga ya fita baka yi abin da Allah ya gafarta maka ba. Sannan ka yawaita addu'o'i, musamman lokacin buɗe baki. Ka yawaita addu'o'i lokacin buɗe baki. Idan alfijiri ya keto ko kuma lokacin fitowa alfijiri, nan ma bayan ka yi sahur, Allah ta'ala ya ambaci siffofin mutanen kirki, ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin sahur suna yawaita istighfari. Da haka kowa ya ƙoƙari ya gabatar da ayyukan alkhairi. Kwanaki ne Allah ya kira su da ayyaman ma'adudati, kwanaki ne kirgaggu, kwanaki ne kirgaggu. Yanzu jiya ɗaya daga cikin ƴan uwanmu, kusan za ka iya cewa lafiyar ta lau, hatta aziyya ta ji, da ita aka yi magariba, da ita aka yi isha'i, take cewa kai, daren yau ba abin da zai hana ni zuwa markas sallar tahajjudi. Ta ce babu abin da zai hana ta zuwa markas saboda sallar tahajjudi da ake. Da ita aka yi isha'i, amma yanzu maganar da ake tana kabarinta. Ita ce Amina Jikan Baba Kaduna, ta gida Alhaji Ɗan Bala marigayi. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Da haka muna amfani da wannan dama muna ma 'yan uwanta da mijinta da 'ya'yanta ta'aziyya, Allah ya gafarta mata. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Jiya yanzu da za ka ce Amina gobe, eh?
Amina.
Eh, ka ce Amina, ta ce na'am. Gobe yanzu kina lahira, dariya za ta yi ma. Kai, abin da ma na ji ana cewa tana gab da ta mutu, sai kawarta ta zo gidan take ce ma, tana tsokalan mijinta, take ce ma mijin, ko mutuwa kai ba za a yi maka wanka a wannan ɗakin ba. Ita ba take tsokalan mijinta da ita da kawarta, ashe ita za a yi ma wanka a ɗakin. Yanzu maganar da ake, ta tsufa a lahira. Da haka kowa ya gaggawan aikin alkhairi, kowa ya gaggawan aikin alkhairi a waɗannan kwanaki. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu kuma ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi, ya datar da mu a wannan wata na Ramadan. Ayyukan da muka yi a farkon watan, Allah ya sa karɓaɓɓu ne. Kwanakin da suka rage, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon cika su da alkhairi. To muna nan a cikin suratu Yusuf kamar yadda muka ambata, za mu tashi a aya ta 108, faɗin Allah ta'ala: kul hadhihi sabili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ayoyin da suka gabata, Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana ɗabi'un mafi yawancin mutane. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Mafi yawancin mutane ba su kasance suna yi ma Allah, suna imani da Allah ba, face suna yin shirka. To a lokacin da Allah ta'ala ya ambata mana ɗabi'un mutane marasa kyau na ƙin yin imani da Allah, to sai kuma Allah maɗaukin sarki ya ainihin haskaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran masu da'awa da waɗanda ake musu da'awa cewa kaga duk wa'azin da ake yi da kiran da ake yi mana, Zuwa ga bautan Allah, to fa ana yin da'awa ne akan ilimi. Ba kowa ke yin wa'azi ba, jama'a musulmi. Wato ilimi daban, ilmantarwa daban, da'awa daban, wa'azi daban, masu da'awa daban. Rashin fahimtar wannan ayar ita ta haifar mana da duk matsalolin da muke ciki a yau a Najeriya. Rashin fahimtar wannan ayar shi ya haifar mana da 'yan ƙalaƙatu. Rashin fahimtar wannan ayar shi ya haifar mana da wato Mai Tatsine, Boko Haram, Shi'anci da duk wata firka da ka ganta batacciya, wallahi rashin fahimtar wannan ayar. Domin Allah abin da yake cewa, ƙul, ga ya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadhihi sabili, hadhihi tariqati, wannan ita ce tafarki na, wannan ita ce hanyata. Ad'u ila tauhidi, ina kira zuwa ga tauhidi, ala bayyinatin wa ilmin, akan hujja da ilimi, wa yaqini, da kuma tabbas, minni, daga gare ni, bi sihhati zalika min ghairi shakki, da ingancin abin da nake da'awa akan shi ba tare da shakka ba. Ay kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ana wa kullu man ittaba'ani kadhalika nad'u ila ibadati Allah wahdahu ala bayyinatin wa ilmi. Da ni da wanda ni ya bi ni, to muna yin da'awa ne, muna kira ne zuwa ga Allah akan hujja da kuma ilimi. Ma'ana ashe baka wa'azi baka da hujja mai ƙarfi, sannan baka wa'azi baka da cikakken ilimi. Ka duba yadda ake yi yanzu, hatta mu da muke da'awar sunna, sai kaga an zo wa'azi sai a kira mutum a ce, "Alaga mutum malam, zo kai mana wa'azi." Sai ka ji ya miƙe ya ce, "To duk da ne ban shirya ba, amma bari yi magana akan kaza." Wai ga maka ana ma addini haka? Baka shirya magana akan maudu'i ba, za ka yi magana a madadin Allah kuma ka ce baka shirya ba kuma ka yi magana. Sai da al-Imam Ibn al-Qayyim ya yi littafi sukutun da guda, ya sa mishi suna Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Signing malami mai wa'azi, duk lokacin da kawo kujerar tafsiri ko kawo wa'azi ko kawo mambarin juma'a, ka fa sani kana magana ne a madadin Allah. Kana magana ne a madadin wa? Allah. Kana signing ne a madadin Allah. So nawa kake faɗan kalma ƙwaya ɗaya kana ganin ta ba komai ba, wani ya dingi bauta ma Allah da ita har shekara 40, 50. Da haka malamai, ku shiga taitayin ku, shiga taitayin. Duk mutumin da bai shirya karatu ba, kare. Idan ka zo za ka yi tafsiri, in ba ka yi nazari ba, kar ka yi. In ka zo za ka yi karatun hadisi, in ba ka shirya ba, kar ka yi. Ranar Juma'a in ba ka shirya hutuba ba, to ce na ibin ka ya hau kujera. Kar ka zo kawai ka kama magana ba ilimi ba hujja. Haka nan tambayoyi da ake yi, idan aka yi maka tambaya, in ka san hukunci ka bayar da amsa, in baka sani ba ka ce baka sani ba. A yau an wayi gari da yawan masu wa'azi, da yawan masu tafsiri, da yawan masu da'awa suna jin kunyar a yi musu tambaya su ce ba su sani ba. Uthaymin yana faɗan wata magana, yana cewa man hurima la adari usiba fi maqatili. Duk malamin da aka haramta mishi faɗin cewa ban sani ba, to wannan an same shi a makasa. To duk ilimin ka kai Annabi Muhammad ne? Akwai da kai Annabi Muhammad ilimi? To Annabi Muhammad an tambaye shi ya ce mal mas'ulu an abi a'lam min as-sa'il. Wanda ake ma tambaya bai san, bai fi mai tambaya sani ba. Muna da malami a Madina, sunan shi Sheikh Abdul Muhsin Abbad. Na taɓa yi muku ishara akan shi ana. Babban malami ne a Madina, ban san wanda ya fi shi da zama dattako ba. Tun da aka buɗe Jami'atul Islamiyya, shine mutum na farko da ya shiga Jami'atul Islamiyya ya fara karantar da addini fiye da shekara 50 da suka gabata. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kutubu sitta gaba ɗaya: Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawuda, Nasa'i, Ibn Majah, Muwadda. Yanzu magana da yake na karantar da Al-Muharrar. Ni na yi karatun Bukhari a gurin shi, na karanta wani ɓangare na Muslim a gurin shi, da Sunan Abi Dawuda da Sunan Ibn Majah. Ni na yi karatu a gaban shi. Amma wallahi ni na zauna a gaban shi an mai tambaya ta fi 300 yana cewa bai san amsar ta ba. Akwai rana ɗaya da aka yi mai tambaya ta fi takwas, sai ce la'adari la'adari. Ba za ka san wane ne shi ba sai ana karanta Bukhari. Idan ana karanta isnadin Bukhari, idan aka ce haddathana wani an wani an wani, duk mutumin da aka faɗa a Bukhari yana zaune babu komai a hannun shi. In aka ce an wani, sai ce wani shine wani dan wani wanda aka haife shi a rana kaza, ya mutu a rana kaza, sika ne, matsayin shi kaza da ka yake. Amma an sha yi mishi tambaya ya ce bai sani ba. Sannan mu a Najeriya muna da wani bala'i da yake samun malamanmu. Malamanmu ba su da takassus. Idan malamin addini ne kai, to muna so mu san me ka kware a addini. Shin malamin fiqh ne kai? Malamin hadisi ne kai? Malamin larabci ne kai? Malamin aqida ne kai? Malamin tafsiri ne kai? Me ka kware? Mu yanzu duk wanda ya fara harkar malinta, to shikenan komai ya sani. Kaga saɓani in boko. Yanzu ba yadda za a yi matarka tana naƙuda ka ɗauke ta ka kai ta wurin lauya. Zai yi? Bai da ilimi ne? Lauya bai da ilimi? Jahili ne? Bai yi jami'a ba? Amma me yasa ba ka je wurin shi ba? Ba fillin shi ba ne. Haka nan idan matarka ba ta da lafiya, ba za ka kai ta wurin injiniya ba. Likita za ka nema. Kai a likitan ma akwai likitan yara. Haka ne? Akwai na manya. A likitan manya akwai likitan ƙashi. Haka ne? Akwai likitan zuciya. Duk akwai waɗannan. To amma mu yanzu a ilimin addini, kawai da ka fara karatun addini komai ma ka iya. Imamu Maliku, Imamu Darul Hijira, baki suka aka yi daga ƙasa zuwa ƙasa suka samu Maliku, suka mai tambaya 10, ya ce duk bai sani ba. Suka ce subhanallah. Alga ta malam, kuma ana ta cewa kai ne babban malami a duniya, kuma mun zo mun tambaye ka kace baka sani ba, wannan abun kunya ne. Sai ya ce abun kunya ne kuma mun tambaya na ce ban sani ba. Ya ce to da Allah in kun koma gida ku tare ƴaƴanku gaba ɗaya ku yi musu wasiya, ku ce kun zo kun tambaye Maliku, Maliku ya ce bai sani ba. Ƴaƴanku su bar wasiya ga jikokinku, jikokinku su bar wasiya ga jikokin jikokin ku har a tashi alkiyama. A ce Maliku bai sani ba, ni ba abun kunya ba ne a wuri. Da haka malamai ku gane wannan. Duk wanda aka yi mai tambaya ka ce baka sani ba, wallahi ilimin ka bai ba, wato ba tawaya kai ba, ɗaukaka ka samu. Yanzu mu a jami'ar mu, Jami'atul Islamiyya da take Madina, muna da faculty na addini guda biyar. Akwai kulliyatul Qur'an. Ba ma ka shiga kulliya ba sai ka haddace Qur'ani. In ma baka haddace Alqur'ani ba, kai ba ɓangaren kake ba. Akwai kulliyatul hadith, akwai kulliyatul shari'a, akwai kulliyatul lugha, akwai kulliyatul da'awa wa usuluddin. Kulliyatul da'awa wa usuluddin ita ce take tace malamai masu da'awa a duniya. Dan kai kulliyatul lugha ba dole ba ne ka zama malamin addini, larabci ka koya. In kai kulliyatul shari'a alƙali ne kai, ɓangaren alƙalanci kake. Amma kai ba da'i ba ne, ba da'awa kake yi ba. To shi yasa kake ganin ba alfahari muke yi ba mu da muka yi jami'atul islamiyya. Ka kalli malaman da suke da'awa a Najeriya kaf, waɗanda Allah ya musu arziki karatu a jami'atul islamiyya, za ka ga Allah ya musu baiwa saiti a da'awarsu. Duka kalle su: Malam Ja'far, Dr. Ahmad BUK, Dr. Sani, Rabi'u Rijiyar Lemo, Dr. Mansur, Disina, duk waɗanda za ka ambata za ga suna da saiti a da'awarsu. Ba mu ce wanda bai wannan jami'ar ba bai da saiti, ba mu ce haka ba, amma mun ce za ka ga Allah ya yi makarantar muwafaka, saboda so da yawa za ka zo masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ga babban malami, ka zo ka ce algafata malam, da Allah ina tambaya ne, matata ce jini ya barke mata. Sai ya ce a'a, ni ban san hukuncin abin da ya shafi lalurar mata ba, ga malamin fiqh can, je ka tambaye shi. Shi ma fa babban malami ne ba. Idan ka je gurin sai ce a ni malamin Qur'ani ne, Qur'ani na iya, je ka gurin malamin hadisi. To wannan shi yasa kaga ilimi ya an kiyaye amanar ilimi. Amma mu da yake kawai babu ruwanmu, kowa ma da awa yake, kowa ma da awa yake.
Yanzu ka duba garin nan, an mata wai tafsirin Qur'ani su ba illa ba ne mace ta tafsiri, babu wanda ya ce illa ne. Akwai manya-manyan malamai mata. A maktaba ta ina da littattafai sun fi 10 wanda mata suka rubuta. Dindima dindima wallahi. Amma shin sun cancanta ko ba su cancanta ba? Ka ji mace tana jan aya, ayat ta ƙi jawo ko za ta fassara ta da ƙarfin tsiya. Ba haka Qur'ani, in Qur'ani bai samu gata a Zariya ba, ku ga min da zai samu gata. Nan ne ba ke cewa Zariya birnin ilimi. To sai Allah ya ce kul ga ya musu hadhihi sabili, wannan tafarki na ne, ad'u ila Allah, ina yin da'awa, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, akan basira, ba da ka nake karatu ba, ala basiratin, akan basira, akan hujja, akan ilimi. Ana ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ji annabi Muhammad, wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni akan haka zai yi da'awa. In za ka yi da'awa, abin da za ka karantar ka tabbatar da ka fahimce shi. Allah ji kan Malam Jafar, Allah ya gafarta mai. Wata rana ina sauraron Malam Jafar ya zo tafsiri, sai ya ce ba za a yi tafsiri ba. Me yasa? Ya ce ban shirya ba. Ana mamaki, ya ce idan zai zo ya fassara Qur'ani, aƙalla aƙalla duk aya ɗaya sai ya duba tafsiri 7 zuwa 8 zuwa 10 sannan ya fassara ta. Akwai wata aya da Malam Ja'far ya zo fassara ta, ya ce ya rasa kalmar da zai amfani ya fassara wannan ayar. Ya ce ya duba Raddul Azhan, ya duba duk tafsiran nan, ya duba tarjamar Malam Abubakar Gumi, ya duba tarjamar Malam Nasiru Kabara, amma har yanzu bai samu wadatacciyar kalma wadda zai fassara wannan Qur'ani ba. Shi yasa idan Malam Ja'far yana fassara Qur'ani, duk dakikancin ka sai ka gane. Me yasa? Bincike yake yi kafin ya zo ya fassara Qur'ani. Wata rana na kai ziyara gurin Dr. Mansur a Sokoto, wannan tun 90s, fiye da shekara 20. Na tarar da Dr. Mansur a ofis ɗin shi, ya danna kasa ɗin Malam Abubakar Gumi, ya buɗe Raddul Azhan, kuma ga tarjamar Malam Abubakar Gumi ta Hausa a gaban shi. Yana sauraron Malam Abubakar Gumi yana fassarawa, yana bin Raddul Azhan, kuma yana kallon tarjamar Gumi ta Hausa. Sai nake ce mai alaga mata malam, na ga wani irin abu ne da ban saba gani ba. Sai ya ce mene? Ce na ga kana sauraron karatu, kana bin littafi ga na Hausa. Sai ya ce wannan wurin da kaga ina saurare, an jima zan je in fassara wurin. Sai ce to menene hikimar saurare da kallo? Ya ce to ai duk duniya ba wanda ya kai Abubakar Gumi sanin Raddul Azhan. Ba shi rubuta ba, babu wanda ya kai shi sanin littafin. To ina sauraren shi kuma ina bin littafin. Sai ce to shi kuma na Hausan me isa kake bin shi? Ya ce abin da isa yake bin na Hausa, Malam Abubakar Gumi basakkwace ne, tantagariyar basakkwace. Hausan Malam Abubakar Gumi tana da nauyi, ba kowa yake ganewa ba. Amma tarjamar Malam Abubakar Gumi akwai ɗan garinku, yana nufin ma Malam Inuwa Dukku, wansu Malam Salihu Dukku, nan gidan Adamu Yeti. Alhaji Inuwa Dukku shine ya ɗauki tarjaman Malam Abubakar Gumi ya yi mata bita, kalmomi masu nauyi wanda ba kowa zai iya fassara ta ba ko kuma ba kowa zai gane Hausar ba, sai ya gyara. Wata muna magana da Alhaji Inuwa Dukku, Allah ya gafarta mai, ya tafi Madina ne, ya tafi mujamma inda ake buga Alƙur'ani. Sai ya ce yana so in raka shi inda ake buga Alƙur'ani, saboda mujamma inda ake buga Ƙur'ani su suka buga tarjama Malam Abubakar Gumi, ya yi wani aiki yana so su gani. Sai nake ce menene asalin hidimar da kai ma wannan littafin? Ya ce lokacin da Malam Abubakar Gumi ya rubuta tarjama juzu amma ya fara juzu tabaraka, in za ku tuna shi za ku gan shi green da dadewa. Ya ce yana budewa daga bismillah ya gano kuskure gurin Malam Abubakar Gumi. Na ce wani kuskure ka gani? Ya ce Malam Abubakar Gumi ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai Malam Abubakar Gumi ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, madadin mai jin kai. Yana gani sai ce kai, wannan ba daidai ba ne. Ya tashi kawai sai ya tafi Kaduna, ya samu Malam Abubakar Gumi ya ce algafata malam, wannan rubutun ba daidai ba ne. Malam Abubakar Gumi ya ce menene daidai? Ya ce daidai shine a ce mai jin kai, ke ɗin a yi mata lankwasa. Sai Malam Abubakar Gumi Ne ya je ya bita shi daga farko har ƙarshe, aka buga littafin. To don haka duk wata kalma mai nauyi, misali yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Malam Bakar Gumi idan ya zo fassara sai ya ce ranar da ake yaye maƙyangyama. Yanzu wani yaro ne zai san wata maƙyangyama? Kaga ba ka san maƙyangyama ba ko? To Malam Inuwa Dukku sai ya cire irin waɗannan kalmomin, sai ya sa kalmomin da zage-zage da Kanawa da Katsinawa za su gane. To kaga haka malamai su. Ƙur'ani littafi ne mafi daraja. In za ka yi da'awa, za ka karantar da Alƙur'ani, ka yi bincike. Babu wanda zai iya fassara Ƙur'ani 100% wallahi. Sai dai kai ƙoƙarin abin da za ka yi. Amma da abin za ka yi, ka yi shi ala basiratin, akan hujja da ilimi. Ana ni Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man ittaba'ani, da wanda ya bi ni, wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbatar ma Allah, wa ma ana minal mushrikina, ni ban kasance cikin masu yin shirka ba. Malamai suka ce ashe wajibi ne ga duk mai da'awa ya fara tsarkake kanshi, kar ya zama kana kira zuwa ga addini kai kanka ba kan addinin kake ba. Shi yasa alherin Allah ya kai ma ƙungiyar Izala, Allah ya saka musu da alkhairi. Gaskiyar magana, ƙungiyar Izala ta yi ƙoƙari iyakan iyawanta wajen raba mutane da shirka, raba mutane da surkulle, raba mutane da abubuwan saban Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, kurakuran da suke kuma Allah ya yafe musu. Kul, gaya musu, hadihi sabili, wannan tafarki na ne, ad'u ila Allah, ina da'awa, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, akan hujja da ilimi, ana ni karan kaina, wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni, wa subhanallahi, sarki ya tabbatar ma Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance cikin masu shirka. Allah ka tsare mu daga yin shirka. Sai Allah ya ce
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
na
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون.
haka. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko da wani manzo gabanin kai ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa rijalan, face manzanninmu gaba ɗaya maza ne. Allah bai taba aiko annabiya ba. Allah bai taba aikowa ba annabiya, babu annabiya mace. Sannan Allah bai taba aiko wani annabi aljani ba, babu wani annabi aljani. Duka annabawan Allah mutane. Bayan mutane ne, dukkaninsu mai jinsinsu mazaje ne, kuma min ahlil qura, dukkaninsu yan birni ne, babu wani annabi ba kauye, babu wani annabi ba kauye. Duka annabawan Allah babu wani ba kauye, saboda kauye bala'i, garin suka ne, ce shi ma kai shi aka yi. Allah yana cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Allah ya ce al'arabu, kaga yan ƙauye, ashaddu kufran, sun fi tsananin kafirci, wa nifaqan, da ƙwarewa a munafici. In ka samu kafiri a ƙauye to original. In ka ga munafiki a ƙauye, original. Wa ajdaru Allah ya'lamu hudud ma anzalallah. Babu wanda yake wahalar gane hukuncin Allah da dokokin Allah kamar ba ƙauye. Da haka zama ƙauye bai da amfani, iyakanka da ƙauye ka je ka saro dawa ka dawo, amma kar ka tare a zaure. A zaure yake a ƙauye. Shi yasa annabawan Allah gaba ɗaya 'yan birni ne. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko da wani manzo gabanin kai ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa rijalan, sai dai manzannin gab kaf sun kasance mazaje ne. Nuhi ilaihim, mun kai musu wahayi, min ahli alqura, daga ainihin ma'abota alƙarya, dukkan su 'yan birni ne ba 'yan ƙauye ba. To a karatun da muka yi a baya wani yayi tambaya, Cewa yaya aka yi an ce annabawan Allah dukkaninsu 'yan birni ne, kuma sai gashi an ce 'yan uwan Annabi Yusuf da baban Annabi Yusuf, wannan sura da muke karantawa, Annabi Yaqub ya zo daga ƙauye. Domin Annabi Yusuf lokacin da ya ce musu wa tuni bi ahlikum ajma'ina, ku zo mun da dangin ku gaba ɗaya, ai yayi wasu maganganu, yake cewa Allah ta'ala wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Annabi Yusuf yana nuna falalar da Allah ya mai. Cikin falalar da Allah ta'ala ya mai, Allah madaukin sarki ya fitar da shi daga gidan yari. Mun yi bayani, bai ce daga rijiya ba, saboda kar ya tono abin da zai bata ma ɗan uwan shi rai ko kuma hankali ya tashi. Sai ya ce wa ja'a bikum min al-badawi, kuma Allah ya zo min da ku daga ƙauye. To kuma gashi yanzu baban shi Annabi Yaqub ya zo daga ƙauye. Nan kuma gashi Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Annabawa duka yan birni ne, kuma gashi Annabi Yusuf ya ce baban shi ya zo daga ƙauye. Muka ce malamai sun ba da amsoshi daban-daban. Amsa ta farko, wani birnin in aka haɗa shi da wani birnin sunan shi ƙauye. Haka ne ko ba haka ba? Muka ba da misali da Kaduna da Abuja. Cewa ake Kaduna garin gwamna, akwai da sai ce ma Kaduna ƙauye, amma idan ka ɗauki Kaduna ka kai ta wani lungun a Abuja, za ta iya zama ƙauye. Haka ne ko ba haka ba? In ka tafi Niyami, babban birnin Nijar, nan ne mene headquarters na ƙasar gaba ɗaya ko? Idan ka ɗauko babban birnin Nijar ka haɗa shi da Abuja, yaya? Ƙauye. Idan ka ɗauki ka Abuja ka kai ta Dubai, ta zama me? Ƙauye. Da haka Annabi Yaqub ba ɗan ƙauye ba ne, amma ana maganar birnin takan Misra akan Falastin. To Falastin ta fi, wato Misra ta fi Falastin zama mene? Birni. Ina fata an gane. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ba dole ba ne ya zama wai su 'yan ƙauye ne 100%. Ƙila zama ya kai su. Yanzu akwai ɗan garin nan da yake ƙauye a zaune, shi ke zama ɗan ƙauye? Dan ka zauna a ƙauye bai mai da kai ɗan ƙauye. Haka nan zaman ka a birni bai sa ka zama ɗan birni. Yanzu akwai 'yan ƙauye a cikin Abuja, kuma Abuja suke zaune, kuma 'yan ƙauye. So da haka a takaicen takaitawa, duka annabawan Allah dai 'yan birni ne. Idan ma Allah bai kaddara zaman ka a birni ba, Allah ya sa an haife ka a ƙauye, a ƙauye kake zaune, to don Allah ka dinga fitowa kana shigowa birni. Domin a cikin tafiye-tafiye, al-Imam Shafi yana cewa fa fil asfari khamsu fawaid. A tafiye-tafiye akwai fa'idoji guda biyar. Duk mutumin da yake barin garinsa ya je wani gari zai samu fa'ida guda biyar. Akwai tafarruju hammi, yayewan bakin ciki. Yanzu akwai lokacin zaka zauna a nan garin ka ji garin ya maka kunci. Kana zuwa Kaduna da kawo gadan nan ta kawo, sai ka ji zuciyarka ta yi fari sal. A tafiye-tafiye akwai yayewan bakin ciki. Tafarruji hammi waqtu sabu ma'ishati, akwai samun abin da za a ci na bakin salati. Wani zai zauna a nan garin shekarar shi 40 bai da 40,000. Yana barin garin sai ga ya Allah ya bashi miliyan 40. To ka zama kana tafiye-tafiye. A tafiye-tafiye akwai samun arziki. A tafiye-tafiye akwai samun falalar Allah. Tafarruji hammin waqtu sabu ma'ishati wa ilmi. A tafiye-tafiye ana samun ilimi. Akwai ilimin da ba za ka taba samun shi a garinku ba sai ka je wani gari. Yanzu ka duba irin wannan gari namu na Zaria, yadda Allah madaukin sarki mana arziki da malamai kowane ɓangare, malaman addini da malaman boko, kowane ɓangare na ilimi Allah ya ba mu. Kaga wa ilmin wa adabi, akwai ladabi. Wata rana a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun zo karatu Sahih Bukhari. Ni na shigo masallaci da littafi na a hannu. Akwai wani dattijo a bayana ɗan Afghanistan, Sai ji yana ihu, yana magana da ƙarfi, kowa sai waigo. Da na waigo sai na ga yana haka, yana ishara. Ni ban gane me yake magana ba, kuma yana magana ne da yaren da bana ji. Tsohon nan dai har ya zo daidai inda nake, da ya ɗaga hannu, da ya kalli gadon bayana, ya ɗika mun duka, ya mangare ni. Na waigo, ya ƙara ture ni, yana ta faɗa, yana ta faɗa, ban gane me yake cewa ba. Daga ƙarshe wai ashe wani abu ne ni ne na rashin ladabi ban sani ba. Kun san me ne? Na ɗauko Sahihul Bukhari, na riƙe shi da hannun hagu, na riƙe takalmina da hannun dama. To shi ne sai ya fuske takalmin, ya wawar da takalmin, ya anshi Sahihul Bukhari, ya liƙa shi a hannun dama. Sannan na waigo ya tungure min hanci. Ba ka jin magana, ba tarbiyya ba. Yanzu wannan ilimin ba za ka same shi a in kana tafiye-tafiye, sai ka sami ilimin da baka taɓa samu ba. Nan Jega na tafi karantarwa, lokacin ‘ya'yana guda biyu, ina zuwa garin da magariba, aka yi isha'i, dare kawai sai a yi sallama, assalamu alaikum, wa alaikum salam, nan ne aka yi baki? Eh, nan ne aka yi. Mama ta ce ta aiko ni. Da me ta aiko ki? Mafici. Can sai wani ya sallama, assalamu alaikum, wa alaikum salam, an aiko ni ne. Me aka ce? An ce in kawo muku. Me aka ce ku kawo mana? Maganin sauro. Can wani zai zo, assalamu alaikum, an aiko mu ne. Me aka kawo ku, aka aiko ku da shi? Ko na kashi. Ha, sai na ta ganin abubuwan ban mamaki. Da garin Allah ya waye, sai nake tambayar makwabcina, na ce ni na ta ganin ana ta aiko min da waɗansu abubuwa da ban saba ba. Sai ya ce an ce kai bako ne kuma ka zo da 'ya'ya guda biyu. Na ce haka ne. To ai ba mamaki a ɗauke wuta kuma gidan babu janareto, kana da buƙatar mafici ko babu? To kafin ka buƙata sai aka ɗauko aka baka. Ba mamaki cikin dare bacci ya hana, sauro ya hana ka bacci, sai aka aiko maka da me? Maganin sauro. Ba mamaki cikin dare wani yaro ya tashi zai yi kashi. Za ka hana yara kashi ne? Yanzu za ka yi tafiya ka tafi Sokoto ko sai ka ɗauki fan kashi? A ɗabi'ance za ka yi haka? Amma kana da buƙatar shi ko baka da buƙata? To yanzu waɗannan ladubban za ka same su a nan Zaria? Ya ga sun tafiya mutanen Zaria in sun yi baki su yi musu wannan abu? To tafiye-tafiye yana sa ka sami ilimi. To shi yasa annabawan Allah dukkaninsu 'yan birni ne. Sai Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura. Sai ya ce afalam yasiru fil ardi. Wanda isa mutane ba sa tafiya ne a ban kasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su ga yaya makomar waɗanda suka gabace su ta kasance. Yanzu misali, akwai wani birni a Saudiya sunan shi Mada'inu Salih. Allah ta'ala ya ba mu umarnin, ya ba mu labarin wannan garin. Idan ka je garin, ga garuruwan suna nan, gidajensu suna nan. Allah ce fa hal tara lahum min baqiya. Ga garin amma ba mutanen garin. To tafiya tana sa kawai. Nan barikin nan ga ta nan kusa da kai, minti 15 ka shiga bariki. Ka shiga museum, ɗakin tarihi, za a nuna maka rigar Mai Tatsine, za a nuna maka ƙoƙon kan Mai Tatsine, za a nuna maka layu na Mai Tatsine. Wa'azi ne, darasi ne. In kana jin kangara, ga wanda ya fi ka kangara, ga ƙoƙon kan shi. Je ka Kaduna, Arewa House, za ka ga rediyon Sardauna, za ka ga takobin Sardauna, za ka ga man fetur da aka fara haƙowa a Najeriya. To yawan tafiye-tafiye da zagayawa garuruwa zai sa ka ɗauki darasi, ka ga labarin mutanen kirki ka yi koyi da su, ka ga labarin mutanen banza ka shiga taitayinka. Idan ka tafi Sokoto, a gidan tarihi na Sokoto akwai wata kujera da sarauniyar Ingila ta aiko ma sarkin musulmi Abubakar na uku tun daga Ingila. Aka ɗauko kujerar nan a jirgi aka kawo ta Sokoto. Ana kawo ta Sokoto aka ajiye. Abubakar na uku yana ganin ta ya ce wagga kahira ban hawanta, wa kujerar ma kahira ta. Ko sai aka ta zama kahira. A kujerar, saman kujerar akwai wata gunki. Ya ce wallahi ba zai hau kahira kujera. Fadawa suka ce ran kai da sarauniyar Ingila, akwai alaka tsakanin Najeriya da Ingila, kai mai sarauta ne su. Ya ce ban hawa. Aka balle gunkin, Ya zo ya ƙara ganin kujerar, ya ce kuna hitar da wanga kahira ko ba ku hitar da ita? Yanzu maganar da ake, kujerar tana nan a gidan tarihi na Sokoto. Wannan ba darasi ba ne, ba aya ba ne? Yanzu kana ganin wannan mutumin da ya ƙi zama a kan kujera saboda an sa hoton gunki, kana ganin zai yi sallah da rigar take da gunki a jikin shi? Ba zai yi ba. To yawan tafiya yana sa ka zama mai ilimi. Shine Allah ya ce afalam yasiru, shin wai ba za su kewaya ba fil ardi a ban kasa, fa yanzuru su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka kasance gabanin su ta kasance. Allah ya ce wala darul akhirah, ku ji ku sani lalle gidan lahira khairun, shi ya fi alkhairi lil ladina yattaqun, waɗanda suka ji tsoron Allah. Afala taqilun, ko me yasa mutane ba za su yi hankali ba? Jama'a musulmi, ga Allah madaukin sarki ya azurta mu, mun zo Ramadan, mun zo ƙarshen Ramadan, muna cikin darare masu tsada. Kowa ya ƙoƙari ya nemi gidan lahira a waɗannan darare. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce wala darul akhirati, kuma lalle gidan lahira khairun, shi yafi alkhairi lil ladina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah. Afala ta'qilun, mutane ba zama masu hankali ba? Yanzu kaga ko sallar tahajjudin da kaga mutane da yawa suna yi, wani fa duniya kawai take fita da shi, wani neman aiki, wani neman aure, wani kasuwanci, duk ba laifi ba ne. Amma ka sani babu abin da za ka nema da ya kai lahira. Shi yasa ko a aikin hajji, wani zai je aikin hajji, in ya tashi addu'a duniya ko zai roƙa. Shi yasa Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkuru.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم، فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Ba haka ba ne.
فمنهم من فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Fa minan nasi man yaqulu Babu hasana.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Wa minhum.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wannan su ne kasa-kashen mutane. Wani in zai addu'a sai ka ji ya ce rabbana atina fid dunya, ya Allah ka ban duniya. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo a lahira. Amma wa minhum, a cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To haka ake so ka zama. Kar ka zama kai kullun duniya, kuɗi, mota, kasuwa. A'a, ka roki Allah duniya da lahira. A cikin An'ami Allah yana cewa wa mal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya bata kasance ba illa lahawun, illa la'ibun wa lahun, ba ce wasa da wargi. Walad darul akhirah, Allah ya ce lalle gidan lahira khairu, shi yafi alkhairi lil ladina yattaquna, waɗanda suke jin tsoron Allah. Afala taqilun, wani yasa ba za ku zama masu hankali ba? Jama'a, kar ku sake duniya ta ruɗe ku. Duk yadda kuɗi ya yi kuɗi, duk inda samartaka ta yi samartaka, duk yadda fara lokaci dama ta yi maka, ko sarauta ko siyasa ko kuruciya, duk damar da ka samu, wallahi duniya shirme ce, ba ta da tabbas. Allah ta'ala yana cewa inna ma matsalul hayatid dunya kama in anzalnahu.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya gaya mana mecece duniya. Ai akwai wata irin wannan ayar ma a cikin suratul Kahfi, wa durib lahum mathalan.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ta'ala ya ce inna ma mathalul hayatid dunya, kaga misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, da ruwan ya sauka sai ya jirkitu ya haɗe da tsirrai na da ke ƙasa, fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am, abin da mutane suke ci da dabbobi, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai idan ƙasa ta ɗauki ƙawarta. Idan damuna ta yi damuna, in ka bi hanyar Jos, idan ka ga yanda me yake da suna 'ya'yan itatuwa ta yi kore shau, wa zayyanat, ta yi kyau, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu gonakin zaka ga suna da zaton, suna da tabbas cewa za su samu amfanin gona. Allah ya ce ataha amruna laylan aw nahara, sai al'amarin sai ya zo musu da daddare ko da rana, ka allam tagna bil ams, sai Allah ya aiko da wani bala'i sai gonar ta ƙone kamar ba akwai ta jiya ba. Ko baka taɓa ganin haka ba? Yanzu ka ba hanyar Jos, ya za ka ga gonakin nan kore? Amma wata 2 masu zuwa wata 3 za ka gan su kal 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 kal. Haka duniya take. Wa durib lahum mathala hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabat, wa durib lahum mathala hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i na kafi
فأصبح.
fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Idan ruwan sama ya sauko, itatuwan suka yi kyau, da kuma damuna ta huce, rani ya zo, sai kaga kuma ya koma rididdigagge. Haka duniya take. Duk wanda kake tunkawon saurayi ne, wata sai ga ya zama tsoho tukub. Ko jiya ne ko shekan jiya muna mata tafsiri, wallahi muna cikin tafsiri sai ga wata dattijiya ta shigo. Wallahi muna yara su ne 'yan matan Tudun Wada. Ni ban san iyakan samarin da suke aike na in kira ta ba. Tana tunkawan su ne 'yan mata, amma na rantse da Allah yanzu a duke take tafiya. Ha! Ku tuna waƙar Indan Musawa mana. Indan Musawa wata budurwa ce ta Shata mai waƙa. A lokacin da Indan Musawa take Indan Musawa, kai ka san ko baka taba ganin Indan Musawa, kai ka san an yi mace a nan. Shata yake cewa wai wata mace ce Indan Musawa, wai ta yi zaune kamar kumsa, ta ɗan karkace kamar ruku'a, ga daɗin faɗi kamar basin lallaɓa. To wallahi kun san abin da zai baka tsoro? Ba a wata 2 ba aka nuno hoton Indan Musawa. Ta tsufa, ta turkurkushe, haka take tafiya ta yi ruku, babu haƙora, ta gama diddigewa. Amma a lokacin da take ‘yan matanci, wai idan tana magana yadda ka san ana karanta Qur'ani, yadda kake jin tilawan nan, wai haka magana take. To haka duniya take. Kwana-kwanan nan aka nuno wani hoto na Alhaji Bara'u. Akwai wani matashi a layin Lawali ana ce mishi Almu Ajasko. Almu Ajasko an wanke mota, Alhaji Bara'u ya tsaya ya yi haka, an ɗauke shi hoto. Yau ba Almu Ajasko, ba Alhaji Bara'u, ba mota Alhaji Bara'u. Duk wani mota da kake jin takama da ita, wannan mota ce ta kasaita, ya zan daina yayinta. Haka duniya take. Yanzu Lawan da Tabako, falon Lawandi, har daga cikin city ake zuwa ana kallon an yi wani irin haɗaɗɗen falo. Yanzu ko wannan Benin na Abdulaziz yana cika ido, ka je Gaskiya Layout ka ga yadda ake Nesa gidaje. Haka duniya ta. In samartaka kake tinkawo da shi, wata rana za ka tsufa. In kuɗi ne, wata rana za su ƙare. In sarauta ne, ku duba sarauta irin na sarkin Kano. Ku duba sarauta irin na sarkin Kano. Ku duba sarkin dogarai, Hassan sarkin dogarai. 1994 ko 95 mun tafi musabaka ta ƙasa a Abuja. Abacha ne shugaban ƙasa. To sai ya zama Abacha shi zai zo naɗa gwarzon shekara. Sai ya ce ba zai samu zuwa ba, amma matar shi ta zo. Da matar shi ta zo, sai aka rufe gate. Sai ga sarkin musulmi, lokacin Maccido shi ne sarkin musulmi, Ado Bayero, Sarkin Zazzau da sarkin Mina, sai suka zo gurin za su shiga taron. Sai aka ce ai ba zai ku shiga ba, matar shugaban ƙasa ta zo gurin. Aka ce sarkin musulmi ne, sai suka ce ko sarkin gabas ne ba zai shiga ba. Aka ce a juya. Wannan labarin ni a gaba na aka yi wallahi. Aka ce a juya. Ado ya ce ma sarki a juya. Ya ce ma sarkin musulmi. Sarkin musulmi ya ce mu juya. A juya, ya ce a juya. Kawai sai ta kula Ado. Wallahi haka kawai ya kalli Hassan. Wallahi tallahi, wannan karku ɗauka tatsuniya ne. Da Hassan ya wani irin ihu, idan shi ya juya ya fito kwalo-kwalo. Da ya je ya kalli gate ɗin hall ɗin gaba ɗaya, da ya mata ka ƙiƙiƙiƙi, ko sai ya ɗauke ta kai ta gefe. Gate ce ta kusan rabin faɗin wurin nan. Wallahi haka kawai ya yi mata, da ya girgije ta kawai sai ya ɗauke ta shi kaɗai, ya kai ta gefe ya jefa. SS ka fito da bindigogi. Allah ne ya yi abin da ya yi, ba ya asarar rayuka ba. Haka nan Maccido ya ce a juya a tafi. Yau ina Maccido? Ina Ado? Ina Shehu Idris? Ina Hassan? Ina Abacha? Kama in anzalnahu minas samai. Haka kamar duniya, kamar gidan duniya. Duka yanzu sun zama tarihi kaf. To da haka ka nemi lahira ya kai dan uwa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa duha.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Allah ya ce walal akhiratu. Kaga lahira khairul laka min ad-dunya, min al-ula, ita kuma maka alkhairi ga nan duniya. Duk abin da za a samu a duniyar nan tuna lahira. Wallahi in ka saki ka shige lahira baka shirya ba, ka tabe. Kuma gashi ya zama ɗabi'a. Allah ya ce bal tuthiruna al-hayata ad-dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Allah ya ce bal tuthiruna al-hayata ad-dunya. A'a, ku dai kuna fifita rayuwar duniya. Allah ya ce wal akhiratu, alhali lahira khairun, ita fa alkhairi wa abqa. Haka ne? Bal tuthiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alkhairi kuma ita ce tabbas. Allah ka sa mu cika da imani. Da haka yan uwa musulmi, waɗannan kwanaki da suka rage na Ramadan, mu yawaita addu'o'i, mu yawaita istighfari, mu yawaita neman gafara Allah da rahmar Allah da aljannar Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gabanin a karanta tambayoyi, za mu yi amfani da wannan dama mu yi lale marhabin da ɗaya daga cikin iyayenmu kuma wato daraktan 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wato babanmu injiniya Mustapha Imam Sitti, wanda ya kawo mana ziyara a wannan majalisi namu mai albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Za mu so ya gaya mana wasu 'yan kalmomi cikin minti 3, sai ya rufe, in zai ƙara sai ya ƙara, saboda jawaban su shiga gidan su shiga rakodin. Alga ta malam, bismillah.
أعوذ بالله. بسم الله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya Ikon ziyartar wannan majalisi ta ɗaya daga cikin 'ya'yanmu. Wannan majalisi mai albarka, wannan majalisi mai tarihi, wannan majalisi da ke ƙunshe da abubuwa na tarihin addinin Musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wa waɗannan 'ya'ya namu albarka, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abubuwan da suka karantar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Zuwan da na yi kawo wannan ziyara ya sa na zub da hawaye, ba don komai ba saboda karatun da malam ya yi a ƙarshen darasin nan nasa ya tuna mana wasu abubuwa na gwagwarmaya da aka sha a baya a wannan majalisi. Ya tuna mana wasu abubuwa na gwagwarmaya waɗanda suka tuna mana abubuwa a baya na mazajen da muka rasa, na manyan da muka rasa, na manyan da suka taimaki addini, na manyan da addini ya yi amfani da su Musulunci ya ci gaba a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta musu, ya kuma nawwara kabarinsu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka ba mu cikawa da kyau da imani. ‘Yan uwa musulmai, gajeren lokaci nake da shi wanda aka bani in ce wani abu, amma abin da nake so in daɗa jaddada mana bisa karatun da malam ya yi yanzu, wanda ya girgiza zukatanmu baki ɗaya: in kana da hankali ka yi ka ƙara, in ku ba ka cikin nutsuwa da hankalinka, to ka zauna da siddi, wato ka bi. Domin abin da darasin yake koyar da mu shine ainihin musan cewar duk yadda ka kai ka komo, to kai ma fa wataran waɗanda suka zo suka wuce, kai ma mai wucewa ne, kai ma za ka wuce. Domin ga misalai malam ya kawo mana da yawa waɗanda ni ta faru gare ni. Ba da jimawa ba muka kai ziyara wannan masallaci na Zango, hanyar samun. Akwai Farfesa Salihu Mustapha, bawan Allah mai addini, wanda tun farkon gwagwarmayar da ake yi ɗin nan, duk lokaci irin wannan na itikafi, shine farkon wanda zai fara zuwa masallacin Danja tun muna tsohon masallaci, shine farko. Kuma daga ko'ina yake, ina ɗaukar lasifika ta fara ƙaƙas kafin in fara kiran sallah, ƙarfe 3 nan za a gan shi yanzu. Sallar azahar, sallar la'asar, magariba, isha da asuba, da shi da wani ana ce mai Mejo a wannan lokacin, amma ya rasu ko ya yi ritaya, yana da kwanar Kanar Musa Boza, shi daga bariki ke zuwa. Waɗannan bayan Allah an yi gwagwarmaya tare da su, mutane ne masu son addini ƙwarai da gaske. Ya samu masallaci, shine liman a halin yanzu. A halin yanzu ma yana nan yana gabatar da tafsiri. Ina jin duk kowa ya san shi a nan. Sai aka yi mana rasuwa, na tafi Zango. Da na je Zango, sai ga 'yan agaji sun lulluɓe ni. Na ce ban gaya muku ba. Suka ce baka sanar da mu ba, amma mun san za ka zo, don wanda ya rasu mutumin ka ne. Suka ce muna da alkawari, idan ka zo liman ya ce mu kai ka wajen shi. Na ce waye? Aka ce Malam Salihu, Professor Salihu Mustapha. Na ce eh, wajibi kuwa, nawa ne. Muka niƙi gari muka tafi muka same shi a masallaci shi kaɗai. Yana jin shigowa ta da 'yan agaji haka, sai ya miƙe. Bawan Allah nan yana ganin mu sai kama kabbara, ya kabbara guda uku, yana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, duniya mai maganin 'yan maza. Sai na ce, a Profesa, ni na zo in kawo maka Ziyara ne, me ya kawo wannan? Sai ce a'a, na tuna wani abu. Na farko na ji daɗin zuwan nan, na biyu zuwanka da kai da yaran nan ya tuna min da lokacin da nake zuwa masallaci, in shigo masallaci idan na riga ka zuwa, daga takunka nake gane cewar ka iso, domin wallahi ina zaune zan riƙa jin ƙasa tana duk duk duk. Ya ce amma yanzu ga shi dukkan ku zo, sai da na ji magana tukuna sannan na waiga. Kaga duniya ta yi maganin yan maza. Ya ce tsufa ya zo. Sai na ce Farfesa, ya ce eh. Na ce to ba ramawa zan ba, amma kai ma dubi fuskarka, duk kafura ce daga ka har sajan. Sai ya ce to ai ka rama. Na ce to ai kai ma da ba haka kake ba. Na ce duniya ta yi maganin mu yan maza. Saboda haka darasin da malam yake gabatarwa darasi ne na ka lura kai tadabburi, in kana da hankali ka yi, in ko ba ka yi to da ƙi da so za ka rayu kamar yadda Allah ya alkawari aka same ka. Kuma haka alkawarin Allah yake, dole ka bar duniya, ko ka tsufa ka tafi, ko da ƙuruciya ka tafi, ko kana jariri ka tafi, ko kana saurayi ka tafi, ko ana cewa matashi ka tafi. Abinda Allah ya yi alkawari, idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Da minti ɗaya ba a ƙara wa bawa. Amma akwai wani abu, in Allah ya raya ka ya kai ka wani shekarun da irin na malam yake ambatawa, to ko dai baka mutu ba, tsufan ka ma darasi ne. Ya kamata ka ɗauki wannan darasin kai koyi da shi, ka kuma yi aiki da darasin da abin da Allah yake nuna maka. Inna fi zalika la'aya. Wannan rayuwar ta kama tsawon lokacin da ka ɗauka darasi ne gare ka, darasi ne ga na gabanka, darasi ne ga na bayanka, wato wanda ka haifa ko wanda suka haife ka, ko kuma wanda kake tare da su abokan mu'amalarka. Ya jama'a, wannan wuri ya tara al'umma da yawa, ya tara tarihi da yawa kamar yadda muka ambata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, tun daga farkon waɗanda suka assasa wannan wuri wanda muke ce mai dandali, ba mu da wurin da za mu mitin kuskus a ƙulla abin alkhairin da za a tafi a aiki a ƙungiyar nan sai nan. Daga nan aka ga mutane in ana zaune suna zuwa, sai aka tashi sai aka koma gidan marigayi Alhaji Abun Joshi. Muka koma taron mu a can na Sabon Gari su zo na Shika ina duk lardin Zaria gaba ɗaya. Komai dare haka za mu je mu zauna falon shi, a zauna a yi taro a gama, sannan kowa ya kama gabansa. Daga baya muka samu wannan wuri, masallacin Ƙofar Gidan Danja, sai ofishin Alhaji Haruna ya koma ofis ɗinmu na tarurruka. Allah ya gafarta masa. Jama'a, mu yi wa kanmu hisabi tun kafin ranar hisabi ta zo. Mu lura da yadda rayuwa da abubuwa suke gudana suna tafiya. Farko ina jawo hankalinmu da mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kyautata ayyukanmu kamar yadda malam ya ambata. Mu yi amfani da damar da muke da ita na ƙarshen wannan wata, kwana 10 nan da aka yi magana, domin ba ka da irin wannan kwanaki 10 sai fa in wata shekara ta sake zagayowa. Saboda haka wannan dama ce mu sadda kanmu ƙasa, mu yi kuka ma Allah, mu gaya mai laifinmu, mu gaya mushi abubuwan da ke damunmu. Wala Allah zai dube mu da idan rahama, ya yafe mana kurakuranmu, ya share mana waɗannan fitintunu da suke addabanmu wanda mu muka jawo su da hannunmu. Duk fitinar da ke faruwa a Najeriya, mu muka kamo su da ƙarfin tsiya, muka fusko su, muka jawo su a kawunan. Saboda haka Allah ya ba mu mafita.
Ya fi mana kurakuran. Malam, muna ƙara maka addu'a, Allah ya maka albarka. Ni na fi kowa farin ciki domin 'ya'yan amana kuke a wurina. Allah ya ji amana, Allah ya gafarta masa, Allah ya ramshe shi. Sauran shugabanninmu waɗanda suka rasu, irin su Alhaji Ahmad Genesi, su Alhaji Muhammadu Sahabi, su Baba Ahmad, su Dr. Mura da sauran manya-manyan mu na nan Tudun Wada da sauran wurare waɗanda muka yi gwagwarmaya tare da su, Allah ka gafarta musu, Allah ka ramshe su. Da shugabanninmu da malamanmu da 'yan agajinmu da duk waɗanda suke a asibiti ko suke tafiya da larura iri daban-daban, ga tanan, Allah ka yayi mana abin da ya damu kowa a tattare da shi. Allah ka yayi mana, Allah ka yayi mana. Allahumma yassir umurana kullaha wa la tu'assir alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma inna wa la tu'in alaina. Allahumma wansurna wa la tansur alaina. Allahumma ansurna ala man zalamana. Allahumma ansurna ala man adana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك واعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم.